Zanga-zangan da nake gani ana kawo son kai da kuma ta'addanci a cikin shi. Na ga abubuwa da yawa, kuma ni ma ina goyon bayan a dawo da tallafin mai, amma ba na goyon bayan zanga-zanga da na ga ana yi na ta'addanci, cutar da mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, ɓalle musu shago, ƙona musu gidaje, kwashe kayansu da sauran abubuwa dai haka nan da yawa wanda ba abin da ya haɗa su da gwamnati. 'Yan kasuwa ne waɗannan, ba su shafi gwamnati ba, wasu ma'aikatan gwamnati 'yan ƙanana ma wanda aka yi wa ta'adin. Sannan kuma sai ɓarnata wasu abubuwa na gwamnati da na ga ana yi, sai kuma kira da ake ta yi soja muke so, soja muke so. Sai kuma wani babban abun hatsari da abun tsoro da na ƙara gani da na ga ana ɗaga tutar Rasha. Wannan abu ya firgita ni, ya ba ni mamaki, ya ba ni tsoro, kuma na yi masa fassara iri-iri. Idan kana tunani a kawo sojojin Rasha ne domin su magance mana tsaro, na farko ku je ku tambayi wani gudumawa sojojin Rasha suke ba a Burkina Faso, wani gudumawa suke bayarwa a Nijar, wani gudumawa suke bayarwa a Mali. Hasali ma ku tambayi abin da ya faru da su kwanan nan a Mali. Su wannan sojojin Wagner ɗin nan na Rasha. Ku ga yadda aka kashe su da yawa, aka kama wasu da yawa, sannan kuma ku ga wani bidiyo da ake sare kan gawa wanda sojojin Wagner na gani su ma suna sare kan gawar, kuma suna cin zarafin mutane, suna tozarta mutane. Meye waɗannan ƙasashe da su Burkina Faso da su Mali da Nijar, garin su Ibrahim Sise, Traore, waye wanda suka ware ɗin nan. Duk ku je ku ga abin da sojojin Rasha suke a wurin, wani gudunmawa suke bayarwa, banda karɓe kuɗaɗen ƙasan da suke ta yi, banda karɓe kuɗaɗen yankunan da suke ta yi a kan banza da wofi wanda ba abin da suke tsinana musu. Tun da suka zo ma abin sai taɓarɓarewa yake ta yi, sai ƙara lalacewa yake a wannan ƙasashen da sojojin Rasha suke, waɗannan Wagner ɗin. Da haka kuma su dama irin wannan sojojin Rasha na wannan sojoji na Wagner masu zaman kansu, su an kashe su ma fa an kashe banza. 'Yan ta'adda ake ɗaukowa daga cikin fursuna wanda aka yi hukuncin kisa, wanda ba su da kyakkyawan gogewa wajen training da sauransu. Idan suka je wuri banda fasadi da ɓarna da cin mutunci da tozarta al'umma ba abin da suke a ƙasashen. To ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi ta bincike, kuma duk abin da muke so ya matso mu, mu bincika ya yake a inda yake, mu bincika a ya yake a inda kuma aka kawo su, inda aka gayyace su, aka ɗauko su aka. Sannan kuma mu duba cewa nawa ake biyan su. Da kuɗaɗen da aka ɗauka ake biyan su, da ma'aikata aka ƙara ɗauka a ƙasar, aka ɗauki sojoji, aka ba su training mai kyau, aka zo ana kashe musu waɗannan kuɗaɗe, da ina ganin insha Allahu waɗannan ta'addanci da duk za su ƙare a ƙasashen da suke ɗauko su. Su babu abin da ita Rasha ta iya banda ta'addanci da cin zali. Da haka gaskiya ni wannan abu da na ga ana ɗaga tutar Rasha nan abun ya bani mamaki ƙwarai da gaske. To sai in ɗauka cewa ko marasa hankali ne, ko wanda ba su san me duniya take ciki ba, ko kuma wanda ba su san menene Rashar ba, ko kuma wanda ba su san menene sojojin Rasha na Wagner ɗin ba. Don duk wanda ya san me yake yi a ƙasarsa ba zai ɗaga wannan tutar ba, ba zai kuma nemi wannan ƙasar ta shigo yankunsu ba. Don su ma duk azzalumai ne. Mutumin da mulkin Soviet yake yi, shugaban ƙasar Rasha shi Vladimir Putin, ba ga irin kisan da yake ta yi ba a nan Ukraine, da irin ta'addanci da yake yi, da irin kama karya da yake yi a cikin mulkin ƙasar tashi. Mutanenmu ko ba sa bibiyar abubuwan da ke tafiya a duniya ne? Sannan ko mun sha gaya muku cewa matsalar ƙasar nan matsalar gwamnoni ne sau da dama, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma duk wanda ya kalli hirar da aka yi da ministan yaɗa labarai a wannan tasha mai suna Brekete Family ɗin nan, to zai fahimci yadda abun yake kuma zai yi mamaki ƙwarai da gaske. Yanzu muna jira, sun ce mana daga gobe Monday za su yi publishing, za su fitar da dukkan kuɗaɗen da federal government ta ba kowace jiha da kowane local government, za su rarraba shi ko ina duniya ta gani. Amma duk da haka shi ma shugaban ƙasa yana ƙoƙari, ya ƙara ƙoƙari, kuma muna roƙonsa don Allah. Ko da irin temporary janyewa ya dawo da tallafin mana, ko da na wata 6 ne, sai mu ga yadda abin zai kasance. Da haka tallafi da ana cewa talaka ba abin da yake amfana da tallafi, yanzu kan mun tabbatar da ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Muna goyon bayan a dawo da tallafin saboda shi ya jefa al'umma a cikin wannan yanki mawuyacin hali da kuma cikin yanayi mai wahalan gaske, mai tsadan gaske. To sau da dama kuma akwai abubuwa da yawa da ke faruwa a nan jihar mu. Akwai inda kuma zan yaba shi mai girma gwamna sosai.
Bisa wasu abubuwa da na ga ya yi da kalamansa da na ji ya furta akan abubuwa da suke faruwa bisa zanga-zangan nan. Na ji daɗin su ƙwarai da gaske kuma sun faranta mini rai. Kuma na ji hiran da Ɗan Barde ya yi, amma ina so zan ƙara yi wa hiran, zan ƙara nutsuwa in ji hiran saboda akwai abubuwa da nake so zan mai da martani daga cikin hiran da yawa. Amma farko zan tambayi Ɗan Barde, ana cikin wani yanayi, wace gudumawa ya ba wa talaka tun da shi mai arziki ne, mai rufin asiri ne a cikin wannan yanayi da ake ciki? Ba ka zo kana taya mutane surutu ba, ba wanda kake taimakawa, ba wanda kake yi wa. Duk da ma haka yana da daɗi a adawa, amma kuma bai kamata a ce za a ji irin waɗannan abubuwa a bakin shi Ɗan Barde ba. Saboda magana ce aka yi ta inda bata dace ba a bakin kuma wanda bai dace ya yi tan ba, saboda ba dattijo ba ne. Wa ka taimakawa, wa ka yi wa, buhu nawa ka kawo da aka shiga cikin wannan yanki, mutanenka nawa ka taimaka musu a jihar Gombe, wanda yau suna alhamdulillah, ga shi dai ƙasa tana cikin yanayi amma ya ba da tallafi da gudumawa. Da haka gaskiya ni ina kira a dawo da tallafin nan ko da temporary mu gani. Kuma shi shugaban ƙasar sai ya duba ya ga menene abun yi, ko da na wata 6 ne, kafin nan sai a yi shiri na musamman a ga me za a bari, me kuma za a sake abun nan. Duk abin da za a yi don talaka ya amfana sai a bar shi. Duk abin da za a yi don masu hannu da shuni, masu handama, masu raraka su amfana da shi sai a daƙile shi wannan don handama da 'yan babakere. Da haka kuma akwai abubuwa da yawa, abubuwan da ya kamata a tattauna a kai, amma gaskiya I'm not in the mood yanzu, bana cikin hayyacin da zan yi maganganu da yawa. Da haka gaskiya masu ɗaga tutotin Rasha gaskiya su kiyaye. Wannan ba tunani ba ne, ba ilimi ba ne, ba kuma sanin me ya kamata ba ne. Wannan akwai ƙauyanci a cikinsa. Saboda san menene duniya, ba san me duniya take ciki ba, san inda kuma abubuwan mutane, ita Rasha inda take da inda aka gayyace ta ta shigo da hannunta a ciki, su je su bincika yadda abin yake, su je su bincika irin kuɗaɗe da ake, su je su bincika irin cin mutunci da shi kansa shugaban ƙasar Rasha yake yi wa 'yan adawan ƙasarsa, sannan kuma sai su je su ga uwar me suke tsinana su waɗannan sojojin Rasha a ƙasashen da suke, meye suke yi, nawa ake biyan su, kuɗaɗen ƙasar nawa ake ɗauka ana kashe musu a banza. Da makamai aka sai aka ɗauki 'yan ƙasar suka zo a ƙara tsaro, a ƙara sojoji, da duk wayannan abubuwan ya wuce. Jama'a dai kawai assalamu alaikum, yanzu bana cikin yanayin da zan iya magana sosai.